Labaran duniya daga tashar Nasibi Multimedia.
Hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta ce za ta duba yiwuwar sauya ranakun zaɓe na shekara ta 2027 da ya faɗo a cikin watan Ramadana. Gwamnatin jihar Kano ta nemi gwamnatin tarayya da ta ba da gudunmawar kayan kashe gobara na zamani. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima zai jagoranci tawagar gwamnatin tarayya domin zuwa jihar Kano jajen gobar da ta tashi a kasuwar Singa. Rikici ya ɓarke tsakanin wani ɗan jarida da mai horar da ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta Barau FC. Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, muna farin cikin haɗuwa da kuwa cikin shirin labaran duniya na tashar Nasibi Multimedia, wacce ke watsa shirye-shiryenta a kafofin intanet, YouTube channel, Facebook da ma TikTok, duk da sunan Nasibi Multimedia. Yau ce ranar Litinin 16 ga watan Fabrairu na shekara ta 2026, wanda ya zo ɗaya da 28 ga watan Sha'aban na shekara ta 1447 bayan hijira. Sai ku daidaita zama domin jin cikakkun labaran tare da ni Sabi'u Abdullahi Adamu Rano. Da fari muna mika ta'aziyar mu ga ilahirin daukacin musulmi, musamman na karamar hukumar Rano, bisa rashin dan uwa Mustapha Awal, wanda aka fi sani da Mustapha Gas. Muna roƙon Allah Ubangiji ya ji kansa ya gafarta masa, idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Masu kallo da sauraro, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a tashar Nasibi Multimedia domin jin managartan shirye-shirye da suka hada da labaran duniya, shirin wasan ƙwallon ƙafa da ma zauren tattaunawa da al'umma.